Mu a nan Najeriya muna da ɗabi'ar malamanmu muna so mu gansu a cikin walakanci da ƙasƙanci da tozarci. Idan ɗan duniya ya sayi mota, sai a yi ta yabawa. Idan mawaƙi ya mallaka, a yi ta yabawa, ana celebrating. Ɗan ƙwallo idan ya yi, abun a yaba ne. Mawaƙi idan ya yi, babban abu ne, ana ga abun alfahari ne, har ma ana mai da shi shi mentor ne. Idan limamin Juma'a ya samu wata 'yar mota, watakila ma second hand ne, sai a riƙa, "Kai, malaman nan, malaman nan." Kawai fa mota yake zuwa ya yi limanci, sai a riƙa, "Malaman nan." Saboda shi mutumin Najeriya ya ɗauka wai walakantar da malami ma addini ne. Me alakar walakanci da kuma addini? Yanzu shi aran ma da kake ji tilawar nan, inda ba a yi cefa ne a gidansa ba, wannan tilawar za ta zo ne? Wallahi da an samu matsala. Sai ka je yana wa in wa in. To hatta masu karantar da mu addini, in ba su shirya ba, matsala suke ciki. Kuma ni waɗanda na fi tausayawa a 'yan uwa masu karantarwa su ne wanda suka fi mu ƙoƙari, su ne masu full time da'awa wa addini. Mu irin musu aran ma, mu 'yan part time ne. Ma'anan full time, wanda bai da kowace sana'a, bai yi karatun komai ba sai addini. Awa 24 a duniya kawai harkar addini yake. Ya yi limanci, ya yi hutuba, ya karantar, ya yi ta'alim, ya karantar da yara, ya yi na mata. Su ne 'yan full time da'awa. Amma duk wanda ke da sana'a, ko ya je jami'a ya yi lecturing, ko ya tafi office ya aiki, shi ana ce masa part time, ba full time ba. So su 'yan full time, wanda duk lokacin su addini ya kare, idan su suka fi kowa dacewa mu taimaka musu a society, saboda ba su da komai sai hidiman addini. Irin wannan sai mu zauna mu sa musu albashi, mu riƙa kula da su, mu riƙa kyautata musu. Akwai limamai a cikin Saudiya da na sani, limamai na Juma'a, abin da ake ba su a wata na albashi, in ka canja a naira, ya fi naira miliyan 40 duk wata. Ya fi 40 miliyan albashi da allowances. To me zai hana limami da ke full time ku bashi miliyan 1? Irinmu da muke part time ba ma bukatan kuɗin ku, muna da sana'ar da muke yi. A ran ma iya da sana'ar da kuka yi kafin Qur'ani na ma'aikacin gwamnati ne, yana aiki da federal government, ba a zaune kawai yake ba. So wannan shine part time, wato kana da sana'ar ka, in lokacin karantarwa sai ka zo ka karantar fi sabilillahi. Yasa tun da muke karantar ba ma karɓan albashi ko allowances. Yadda muke zuwa wurin karatun ma, mu muke shan mai kaman kowa. To shi ake cewa part time. Amma full time kuma, wanda duk lokacinsa harkar addini ne, bai da kuma komai da yake na rayuwa sai na addini, to sai ka ce masa shine full time. To irin waɗannan masu albarka, mu riƙa kula da matsalolinsu, don ba su da wata hanya sai wannan. Amma wanda yake part time, to wannan kuma daman kawai yana yi ne fi sabilillahi, a matsayin kaman voluntary service ne nasa da yake ga bari ya yi don ya samu lada a wurin Allah kuma ya taimaka community. Irin waɗannan suna da sauki. Amma wanda ke full time, to ya dace zama mu community mu ne za mu taru mu rufa masa asiri. Allah Ta'ala shi sa mu wanye lafiya.